Hasbunallahu ya wakil hayyul qayyum. Hasbunallahu ya wakil hayyul qayyum. Hasbunallahu ya wakil hayyul qayyum. Kai ka sa farko ya Ubangiji da ya kago mu. Wanda ya yi mana suna isa cikin siffofin mu. Wanda dan boyewarsa ne ya ɓoye a cikin uba irin jarumi sama su niyyar cutar mu. Da tsira kowa da ya kama da kamar ka. Wanda ne soyayya ka da shi daga haskenka. Shugaban kowa wanda dan buwayar sai ganka sasa a kwantar sharafa wa gatan gatan. Ya wakili ya so ka kara bani kulawarka. Musa taron azzalumai ka karya su da kanka. Kada kaura na kansu don kaɗaitar sunan ka karkasa sai nasara a kan mu da wasu. Ka ji ne ka tafi saboda martabar ka da girman ka. Wilayar ka da martaba iya da sabon ka. Ya yi dukkan wata damuwa ka bar mu masoyan ka shehu dan alfarmar harazimi ka cece mu. Ya mai gaba ne barhama da yawan talibanka. Shehu domin adadin yaban da kai wa masoyanka. Yayin da ka je a bayyanar ka da ɓuyanka kar ka yarda cutar da mu da duk mai ƙaunar mu. Abokana ta abu idan ka kalle ni. Kar ka bar wani mugu da muguwa su kusanto ni. Kana ba da kulawa iya wuya kar ka sake ni dan isar Aminatul Fadila haskaka sunan. Ya makagi na kai ka san abin da ya dame ni. Kai ka san wani hali nake ciki to ishe ni. Daga duk ma sai da ya ka bani dan isar Alawiya diyar ka ba ta ne ba. Mu kai muke roƙo rabbana ka share hawayen mu. Kar ka sami cuta ka rusa mai son cutar mu. Kyallukan mai ƙauna kan wuyayen maƙiyan mu dan isar diwanin da Shehu ya yi wa manzon mu. Ya ilahi barkin mu ko ina yake ɗauke shi. In yana dogon lafiya ka karɓe ƙarfe shi. Dan ganin matsayi ne yasa yake sanya ya haushi karɓa girman daga bashi tun da baya ƙaunar mu. Juya fuskokin maƙiya ka canza kamanninsu. Rabbana sa sa damuwa da su da iyalansu. Kana Allah sa babu a cikin aljihunsu don mukamin da ka bai wa Shehu Ahmad Maulan mu. Toshe bakin su Ubangiji ka toshe idanunsu. Sakurunta ya rabbana cikin kunnayensu. Hannu bisa kansu rabbana bar su da kansu rabbana ka ji roƙon da ya fito daga bakin mu. Ya rabbi duk annabi sanya damuwar ka ta wurin su. Damuwar da ka jefa su rabbi kada ka bishe su. Sanya annoba ya Ubangiji a masaukan su rabbi kore maƙiyan mu wanda suka wuce. Kai nake roƙo kai ka ce mu roƙe ka ka ba mu. Amsa roƙon da yau gare ka hanyar kai ruhu. Ya mu duka shafe su tun da sun jahilce mu karkasa su yi nasara bayyana ko yau. Ya sha ba saboda martabar da wasu bani. Dan isar shewa te gudan mukamin yayin ni. Sabon annabi da rukunsu da Qur'ani kar ka sanya uwar makiyan mu rabe ta shafe mu.